Idan kana so ka zama daga cikin masu arziki na kuɗi da wadatar zuci da samun alkhairi ba adadi, to ka riƙe wannan sura wanda za mu bayanin shi a yanzu, ka sha mamaki irin yadda Allah zai azurta ka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da kuma amfani, wanda wannan sura duk wanda ya riƙe wannan sirri gaskiya zai ga abin ban mamaki wajen samun alkhairi da arziki na kuɗi na ban mamaki. Wanda wannan sura tana daga cikin manya-manyan sura masu asiraru daban, wato sirrin da ya tattare da wannan sura ba kowa ke iya ba, saboda ba kowa yake jure karanta wannan sura ba. Amma kuma wajen gaskiya samun yadda mutum yake so, gaskiya wannan sura ta yi fice. Dan akwai wani sirri da muka taɓa kawowa na wannan sura a wannan channel namu mai albarka, wanda duk wanda ya riƙe wannan sirri gaskiya zai ga abin ban mamaki, kuma shi ne zai ba da labari. To wannan sura ita ce Suratul Baƙara. Suratul Baƙara, wallahi duk wanda ya riƙe wannan sura, wannan sirri, zai ga abin ban mamaki. Matuƙa kuwa, matuƙar abin ban mamaki fiye da yadda kake tunani wajen samun alkhairi. Ka biya wannan sura akan samun arziki na kuɗi da dai samun duk wani jalabi, to gaskiya akwai abin ban mamaki. Suratul Baƙara mutum zai riƙe kullum ya karanta. Kullum ya karanta Suratul Baƙara. Sannan bayan Suratul Baƙara sai da istighfari. Da istighfari ya zama ko da mutum zai fara, duk lokacin da zai fara salatin Annabi muna ƙarfafawa, ko da ƙafa 10 ne, ƙafa 11 mutum ya yi kafin ya fara, bayan ya idar ma ya haka. To amma shi salatin annabin wannan muna ƙarfafawa ne saboda tasirin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowace irin sirri, kowace irin addu'a. To amma istighfarin kuma yana tare da wannan sirri ne. Ya zama mutum ya riƙe kuma istighfari ba adadi, kamar yadda muke faɗa, istighfari shi kanshi jalabi ne. Ita kanta istighfari jalabi ne. To bayan mutum ya yi a rana dai ya karanta Suratul Baƙara ƙafa ɗaya, sannan a wannan rana ya yi istighfari ba adadi, ko kuma ya samu wani adadi mai sirri, in ƙafa 1011 ne, ƙafa 4444, irin dai wa'innan adadin masu sirri, to mutum ya riƙe wannan, ko kuma ya riƙe ma istighfarin da kowace irin siga ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Kowace irin siga ta istighfari ka riƙe ta, ita ma ba adadi. Tunda yanzu akwai an samu counter wanda ko mutum yana ina ne, akwai wannan counter da yanzu aka yi, digital counter. Wannan yana taimakawa wajen mutum ya rinƙa irin wannan istighfari a kowane lokaci. Wannan counter yana taimakawa wajen mutum ya yi abu ba adadi kuma ya zama baya mantuwa a kai. To ko da mutum ya samu ya samu counter a hannun shi, Amma Suratul Baqara ka riƙe ta kullum, wallahi mutum zai sha mamaki ya riƙe wannan sirri. In dai kuɗi kake so Allah ya azurta ka da kuɗi, to za ka sha mamaki. Sai dai kawai kowa dai da yanayin jalabin shi. Akwai wanda Allah ya yi mutum shi mai kuɗi ne, shi Allah ya yi shi mai kuɗi ne kawai a rayuwar shi. To ko yaya, alaikum salam. Shi yasa akwai mutanen da Allah ya yi shi mai kuɗi ne, to ko yaya ya sami irin sirri irin wannan yana yi sai kaga kamar dama jiran shi ake yi kawai. Akwai sirrin da za ku yi kai da mutum, za ka ga mutum irin abubuwan da zai samu na ban mamaki. To ya danganta gaskiya da yanayin yadda Allah ya yi jalabin mutum. Amma duk wanda ya yi wannan sai ya ga bambanci a rayuwar shi a lokacin da yake sirrin, ya riƙe sirrin, da kuma lokacin da baya yin wannan sirri. Domin wannan sirri gaskiya dai duk yanayin mutum zai samu ya fita daga duk wani irin damuwa da yake ciki akan kuɗi ko kuma arziki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A riƙe wannan sirri, wannan sirri ne mai rai, mai kuma duk wanda dai ya riƙe, kamar wannan da muke suka saba faɗa, duk wanda ya jure shi zai more. To wannan fa'ida haka yake, Suratul Baqara kullum da istighfari ba adadi, mutum ya sha mamaki. Wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.